Da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya yi daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yallaɓai.
Sorry, Jamila, yaushe kika shigo ne?
Ikon Allah, tun ɗazu na shigo ina ta sallama, ina ta sallama. Ka baki ɗaya shiru, hankalinka kamar yayi wani wajen, lafiya kuwa?
No, kar ki damu. Za ki iya zama.
Yallaɓai, lafiya kuwa? Tun ɗazu fa na shigo fa ina ta sallama.
To amma Jamila, me kike gani a tattare da ni kike tambaya ta me yake damuna?
Gaskiya gani ne kana cikin damuwa yau fa, tun da safe ka ma shigo fa ana maka magana ma gabaki ɗaya hankalinka yana wani waje ne ma, kana cikin tunani. Bai kamata a ce kai da ka zo duba mara lafiya ba, a ce kai kana cikin wannan yanayin, ta ya za a yi ka duba patient ɗinka tsakani da Allah?
No Jamila, kada ki damu. Wannan damuwar tawa damuwa ce wacce ni kaɗai ta shafa.
Ka fi san an ce komai yayi zafi maganinsa Allah. Ya kamata duk abin da yake damun ka, ka fawwala wa Allah komai, domin shi ne yake duba lamuran mu gabaki ɗaya. Dan Allah ka daina wannan tunanin, ka rage, yallaɓai.
Haka ne Jamila. Na san da cewar komai yayi zafi maganin shi Allah. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na rage damuwar da take cikin zuciyata.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya sa mu dace. Ya kamata ka tashi ka je ka duba patient ɗinka saboda tun da safe kai muke jira.
Haka ne kuma fa. To amma yanzu abin da za a yi, ki je ki ɗan dudduba duk wani abu da ya kamata. Ni ma ga nan fitowa an jima kaɗan insha Allah.
Ok sir, a huta lafiya. Banda tunani.
Aurena, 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 aurena.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, an dawo?
Uwar gida.
Marhaba bika.
Rake aka samu haka?
Allah.
To.
Ka san makwabtan mu ai sun yi tafiya. To jiya suka dawo, ina zaune da safen nan aka ce mun ga sarabar rake.
To fa. A'a. Bismillahir rahmanir rahim. Hai.
A'a, ga naka.
Hadda ne a tsarabar?
Sa raken kaji.
To. Zan duba Ina ne ƙasa ƙasa, ina ne?
Raken ne.
Yawwa.
Wato malam, raken nan da zaƙi. Zaƙi ne shi kamar zuma.
Hai. Oh.
Dan albarka, ka dawo?
Na dawo, inna.
San da zuwa.
Uwar gida, rabona da na sha rake mai zaƙin wannan. Ai tun ranar da muka taho daga birni muka tsaya a hanya a nan Makarfi. Muka tsaya muka sai raken nan, rabon da na sha rake mai zaƙin wannan. Wallahi tallahi.
Malam, kai ko me ya kai rake birni? Rake fa.
Allah ce muke ne a hanya muka tsaya muka siya muka taho da shi a matsayin tsaraba.
Ai.
Na fi tuna fa ashe ke fitin da fa muke fa da ke. Baki taɓa zuwa wajen 'yan uwana na birni ba ko?
Malam, an kai ni ne? Ba a kai ni ba. Ai ba a taɓa kai ni ba. Ya za a yanzu a kai ni in gansu?
To ba damuwa. Insha Allah zan kai ki birni wajen 'yan uwana. Kuma za ku yi zumunci da su insha Allah.
To Allah ya kai mu. Har yanzu ai an zama ɗaya. Allah ya kai mu mutum.
Kin ga in muka tashi zuwa, saboda ba ma je haka hannu rabbana ba ko? Kin ga sai mu tafi musu da tsarabar rake.
Kai malam, wannan raken da zaƙi yake.
A'a.
A'a. Kawai shi za a maka ne.
Ai ne daidai.
Kai.
Mutanen birni in ka kai musu rake, ai ka gama da su.
Mubarak, zan fita makaranta. A ebo mu littattafan nan kuma a haɗu da fatan Mubarak. Muka fito mu zauna mu yi karatu.
To malam, a da lafiya. Allah sa.
Habiba.
Na'am baba. A da lafiya.
Ni nan.
Yawwa.
Na kana taki aikin.
Haba Mubarak. Kai kullum baka so ka gama cikin wahala? Kullum ka fi son dai duk abin da za a yi kai za ka yi? Kai da ka dawo yanzu, ai kamata ya ka je ka huta ko?
Na gwara mu nemi albarka kamar wasu da su kwashe komai.
Albarka da ai kullum sa maku ita muke. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah da ban dan albarkan ne kai.
Amin na.
Kuma gabaki ɗayan ku Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya albarkaci rayuwarku.
Amin inna.
Kuma na ji malam ya ce ka ɗauki littattafai ka je ka same shi a waje.
Ƙwarai.
Kuma ka san malam baya jin daɗin ya waiwaya ga baka kusa da shi. Saboda haka maza ka je ka ɗauka ka je ka same shi.
To inna.
Allah ya yi albarka.
Amin inna.
Ki je ki ƙarasa aikin mana.
To Abincin ma ya kusa da ruwa.
Ki hura wutar.
Aurena, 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 aurena. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aurena. Ina ta fama da damuwa a zuciya.
Assalamu alaikum, mijina na kaina.
Wa alaikum salam.
Mijina na kaina, ya na ji ka amsa min ba yanda ka saba amsa min kullum ba.
Babu komai, me kika gani?
Kawai dai ba yadda ka saba amsa min ba ne ba. To idan har babu komai, ka amsa min yadda ka saba amsa min.
Kawai dai bana tunanin zan iya amsa miki sallama kamar yadda na saba amsa miki.
Wani irin hali kake ciki, mijina na kaina? Idan kana da wani damuwa, Ai ni ce ta farko da ya kamata ka fara gayawa. Ko da ko a ce ba zan yi magance maka ita ba, ni mai yi maka addu'a ne fiye da yadda nake wa kaina.
Gaskiya ne Minal. Ni kaina ban yi tunanin akwai abin da zai zo in ɓoye miki shi ba. Kawai dai abin ne ya wuce tunanina.
Ya wuce tunaninka? To a gaskiya ya kamata a ce mun haɗu.
Ok, to shikenan. Zan zo insha Allah.
Sai an jima.
Ƙawata, ya shirye-shiryen bikinmu?
To, gashi nan dai lokaci sai gabatowa yake yi. Amma ke sai na ji kamar baki ɗauki abin da serious ba, don ko magana ankon ba kya yi.
Gaskiya ko yanzu to ya aka yi cikin wani yayi muka ɗauko.
Eh to, mun yi waya da su Hadiza jiya akan idan muka zo muka tsaye da magana ɗaya da ke, sai mu je mu cire ankon.
Bari aka miki ruwa. Hajara! Hajara! Hai. Me kike yi a ciki tun ɗazu ina kiran ki baki fito ba?
Ina cikin kicin ne ina aiki. Ki haƙuri.
Je ki kawo mata ruwa da lemu.
Wai dan Allah ƙawata, yaushe za ki daina wannan masifar taki ne? Gaskiya ki dinga bin sa a hankali, kin san yaran yanzu.
Amma fa kina ji nake kiranta ba ta ki fitowa.
Ki dai ba a hankali.
Abin da take sai an aikin nan ne sai a hankali.
To sannan an gode.
Sha ruwa.
Zan sha ruwa ƙawata.
Assalamu alaikum.
Ke.
Na'am.
Zo nan.
Gani.
Daga ina kike?
Makaranta.
Me kika zo ɗauka?
Wani fefa na manta shine na dawo in ɗauka.
Ina ragowar 'yan uwanki?
Suna can ba a tashe su ba.
Tashi ki tafi. In gaya miki duk abin da mamanki za ta miki ni ma zan miki. Saboda ta ga uwarta ba ta nan shi yasa take abin da ta ga dama.
Ƙawata, wallahi ki dinga bin yaran nan a hankali. Don wallahi wani lokacin ko ina tausaya miki.
Ai bata isa ba.
Ki dai bi a hankali.
Kar ki ishe ni tsara, sha ruwa in za ki sha.
Aure na, aure na, aure na, aure na, aure na, aure na, aure na. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya.
So, my friend, so I don't know what's happening. Jamila. Wallahi ko tana ji haushi na ba sani ba.
Jamila?
Eh.
To kai me ya haɗa ka da Jamila?
I really love Jamila and she knows it. But the way she's behaving, I don't really get it.
Ita tana son ka ne?
I'm doubting because last time I talked to her, she shouted on me.
To tunda har ka fahimci haka a tattare da ita, me zai hana ka haƙura da ita ne?
I can't. Ba zai iya ba, saboda ina son ta sosai.
Ba za ka iya ba.
Eh.
Ai ka haɗa kanka da wahala. Don ba na tunanin Jamila ma za ta so ka.
So what do you think? To mene solution? Na bata wani time, maybe she will think about it.
Ta yanzu kana tunanin idan har ka bata lokaci za ta yi tunani akan soyayyarka har ta yi accepting naka? Za ka kashe kanka fa.
To ba damuwa, saboda ina son ta sosai.
Ka shirya saboda ita ka mutu?
Yeah, for love, I can kill myself, I can die because I truly love her so much.
Shikenan.
Oh, okay. I'm thinking maybe you have some Things you know about Jamila that you don't want to tell me?
Ok, to yanzu dai ba ma wannan ba, don na gaji jin wannan surutan naka. Ka je ka ci gaba da duba wannan patient ɗin.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Hanan, dan Allah ki haƙuri, I'm so sorry. Na ajiye ki ke kaɗai ko? Wallahi kaka ce ta saka ni aiki. Shine tun ɗazu nake yi mata. Me kike so a dafa miki? Amma kuma akwai ragowar garin ɗan malalin nan da muka yi ranar, ko shi za mu yi ne?
Wow, ki ce yau za mu sha daɗi. Ga yajin kaka mai ɗan banzan daɗi.
Kwaɗayi. Ke wallahi kwaɗayi ne zai kashe ki. Komai kwaɗayi, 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 kwaɗayi. Ai wallahi duk mijin da zai aure ki sai na ba shi shawarar kai ya sake ya kawo miki abubuwan kwaɗayi, ya dinga kawo miki abinci ko don kare lafiyarki.
Ke ni ba ma wannan ba. Wai ko kin lura da yanayin Farida kuwa? Gabaki ɗaya ta canza. Kuma na tambaye ta ta ce mun ba komai.
Yeah, of course. Na yi tunanin haka, sannan kuma na fahimci tana cikin damuwa. Amma kuma kin sani ba na saka kaina akan abubuwan da ba a saka ni a ciki ba. But na dai san ke ya kamata a ce ta gaya miki abin da yake damunta, ko ba don komai ba, ko don shawara, ki ba ta shawarar da zai fitar da ita daga cikin damuwan da take ciki.
Kuma kin san wani abu, ita bata iya sa damuwa a ranta ba. Saboda tun muna yara idan ta shiga damuwa to da akwai matsala fa.
Gaskiya ne, haka ne kuma. Amma dai yanzu ba wannan ba. Ya kamata a ce mu je, ko kuma bari in je kawai in yi miki abin da shi ɗan malelan.
Me? Ina, ba zai saɓu ba. Ƙafa ta ƙafar ki haka kawai ki je ki min ƙauran magi da yaji. Ina.
In shiga uku wallahi. Mu je.
Salamu alaikum. Ana sallama da Farida.
Ok, je ka ce tana zuwa.
Kai, kai. Wai ni Safiya, ba na hana ki min katsalandan a cikin rayuwata ba ne? Ko ban faɗa miki ba na son irin wannan ba ne?
Yaya Nasiru ne fa.
Nasir ɗin, na so ba Nasir ba.
Yaya Farida, wai me ke damun ki ne? Na ga kwanan nan duk kin canza wa Yaya Nasir. Abubuwan da kike ma bai dace ba. Amma bari Umma ta dawo daga gwajin aiki na gaya mata abin da kike wa Yaya Nasir.
Yan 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 yarinya sai shegen shishigi. Kai, Allah wadan naka ya lalace. Sani ko?
Sannu. Farida, na kasa gane miki kwana biyun nan. Duk kin canza, ko kiranki ne a waya ba kya ɗagawa.
Sam, ba na cikin yanayin da zan iya amsa wayar ka ne.
Farida, ki mun bayani yadda zan gane mana.
Kaga, kai sauri ka faɗa min abin da ya kawo ka, don ina da abubuwan da suka fi wannan tsayuwar da muke mahimmanci.
Look Farida, ina son ki mun bayani idan kin canja ra'ayi ne game da ni.
Kar ki manta fa bikin mu ya kusa, amma kin bijiro da wasu sababbin ɗabi'u da ba naki ba ne ba.
Ok? Ashe ma ka gane ka fahimta, amma ka tsaya kana ɓata min lokaci. To sai an jima.
Farida. Farida.
Sai ka yi.
Malam.
Ladi, je ki ɗauko mun roban nan da Allah, dabbobin nan ne suke ta kuka, nake son zuba musu ƙaiƙayin nan, da Allah ya sauri ki ɗauko mun.
Oh malam.
Ladi, yanzu ke Ladi, saboda Allah, so nawa ina gaya miki cewa ki daina sa wannan damuwar a ranki. Haihuwan nan fa nufi ne fa na Ubangiji. Duk yanda kika kai da wannan sa kanki a damuwa da wannan ɗin da kike yi, matuƙar Allah fa bai nufe ki da haihuwa ba, wallahi ba yanda za a yi ki samu haihuwan nan. Haba, kin sa kanki a damuwa.
Haka ne malam, to amma.
To me wai? Me kike so ki ce? Ina gaya miki, ki cire wannan abun a ranki. Sai Allah ya nufe ki da haihuwa za ki haihu. Abin da nake so da ke kenan, ki sa wannan abun a ranki.
Malam, ai ba laifina ba ne. Ba ni na sa abin a raina ba, ni kwata-kwata ina son in cire abin nan a raina, amma ya gagara. Ya fi ƙarfina, ba laifina ba ne malam.
Fata na Allah ya baki haihuwa yan biyu ma, ni abin da nake so kenan.
Amarya, amarya. Sannu da zuwa. Masha Allah. Masha Allah. Sannu da zuwa. Abinci ne wannan?
Musamman na zauna na baje bajinta ta don in maka wannan girkin. Saboda ka ci ka ji daɗin shi fiye da yadda kake ci kullum.
Gaskiya ne. Iye.
A'a, ni ba sai ka buɗe ba.
To.
Yau ba ma kai zaka ci ba fa, ni zan baka.
Da kai da kanki.
Da kaina ka zan baka a cikin baki. Abinci ne na musamman na masoya. Baby na.
Kai. Masha Allah. Yau amarya da kanki zaki ba abinci.
Ni yau da hannuna zan baka abinci. Amarya kuma ni gaskiya ba na son wannan.
Yau ne suna ke so ki kira?
Darling mana.
Daga yau kin zama darling.
Na zama darling. Kafa ka cije ni.
A haba da Allah.
Da ya ku na sani? Da daɗi?
Haba malam.
To baka ce ku. Na'am.
Girkin nan yayi daɗi.
Dan Allah?
Allah wallahi wallahi yayi daɗi girkin.
Kaga gobe zan yi wanda ya fi wannan kenan. Wannan abincin na musamman ne ɗan ƙara. Duk da dai ban ji kayi santi ba wallahi. Ko dai bai daɗi ba.
Gaskiya To ai na ji daɗi ne.
ba in kake cewa.
Ai ba ai haka ba.
To ai ni ban ji kana yaba yanda ya kamata.
Ina da ba wallahi da kin san wani abu. Wallahi da ne ki miki kishiya.
Na Allah?
Allah ku. Amma wallahi yanzu tunda na ci wannan abincin na ji daɗin sa. Wallahi ba zan yi miki wata kishiyar ba.
Kishiya?
Kin iya girki.
O da akwai ma kudurin kishiya kenan.
Sosai ma ko wallahi kin gaya miki ne. Amma wallahi yanzu na fasa gaskiya.
O da akwai?
Insha Allah.
Amarya ta ba ki laifi.
Ka san bana wani son kishiya, na yi nan ta yi nan, bana son magana kishiya.
To ai
Yan matan ƙauyen nan dama gaba ɗaya sun sa ma ido.
Ya za a kin iya wannan girkin in miki kishiya? Ba zai yiwu ba ke ma kin sani.
Wannan ai kaɗan ka ci. Akwai wasu kaloli masu yawa suna zuwa.
Allah.
To ɗan ƙara. Amma dai gaskiya gaskiya dai wallahi tallahi magana kishiyan nan a cire ta.
Na cire ta ai.
Da gudu?
Wallahi kuwa. Har abada amarya ba zan miki kishiya ba. Wallahi kin iya girki.
Na ta fasa.
Kin san sunan nan na 'yan birni?
Be.
Ko ne.
Na ji daɗi wallahi. Honi? Za ka dinga ce irin na 'yan birni kenan.
Eh, da kai yau kin zama honi har abada.
Ai, amma na ji daɗi wallahi sosai wallahi.
Yawwa amarya, na gode.
Na ji daɗi. Shi yasa na haɗa maka lemo na musamman. Dan ka sha ka ji sai zan ɗauko ma.
To ai baki ɗauko lemon na sha.
Ai so nake sai na ka gama cin abinci saboda ai baka cin abinci kana shan ruwa, na sani.
To karan abincin kan ki ɗauko min ruwa. Amarya, amarya, abincin nan fa yayi daɗi.
Tabbacin dai abincin nan.
A to kuma ai dole in nuna miki yayi daɗi.
To ai kai na dafa.
Bismillah.
So nake in na baka ka ce yayi daɗi.
Harish da ya shahara wajen kawo muku kayayyaki na maza da mata wanda ya daidai da zamaninku. Ku zo ku sayi kaya masu sauƙi a shagunanmu. Leshi masu inganci kala daban-daban, Swiss lace don kyan kwalliya na musamman, abaya masu kyau don kyawun kamanninku, mayafi da lufaya masu kyau da na zamani, materials na ɗinkin zamani da kwalliya. Muna da African wedding dress don biki na gargajiya na zamani. A ɓangaren maza muna da men lace da kyau da ɗaukar hankali, filters masu inganci, gizina na musamman don salon zamani, jallabiya masu dacewa da kowane lokaci. Muna nan a Kano, Legas da kuma Abuja. Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, ku garzayo a yau don samun kayayyaki masu kyau da sauƙin farashi. Lokacinku, kyanku.
Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki, wataran kai baƙin ciki. Ni dai Allah shi na ba zaɓina. Aurena, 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 aurena. Aurena, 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 aurena. Lokaci guda katsam ban san shi ba, gashi ya zo aure na. Ina ta fama da damuwa a zuciya, na kasa komai ma. Ashe a rayuwa kowa da ƙaddararsa, gashi nan tawa zan karɓa nima. A rayuwa komai tsanani za ka samo sauƙi a ciki. Wataran kai farin ciki,